الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهدي واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمين، ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na muku marhabin lalai da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na halaye da ɗabi'u da kyawawan ayyuka na magabata a cikin wannan wata mai alfarma. To idan ba a manta ba, a darasinmu da ya gabata mun faro bayani dangane da falalan karatun Alkur'ani. A yi mana bayani, malamai sun sha yi mana bayani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita karatun Alkur'ani. To menene ɗan falala na wannan karatu? Domin jin wannan falala ko fa'ida ko garaɓasa, wannan shine yake zaburar da mu, yake ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ci gaba da karatun Alkur'ani mai tsarki. Saboda haka daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo masallaci, ya tarar da ahli suffa ne waɗanda suka yi hijira ba su samu masauki ba, aka yi masu ɗan rumfa a cikin masallaci. Sai ya tambaye su, ayyukum yuhibbu an yaghduwa kulla yawmin ila Buthan aw al-Aqiq? Cikin ku wane ne ke son ya je Buthan? Sunan wuri ne ko shiya ko unguwa a cikin Madina. Wannan wuri tana filin na yana kusa da jami'a Islamiyya a halin yanzu. Wane ne ke son ya je wannan wuri ya samo raƙuma guda biyu masu ƙiba, ba tare da yawon laifi ba, ba tare da ya katse zumta ba, ka je a baka kyauta, ba sata ka yi ba, ba ƙwace ka yi ba, shin kana buƙata? Sai sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce kulluna yuhibbu dhalik, kowannen mu yana son ya je ya samo wayannan raƙuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, afala yaghdu ahadukum ila al-masjid fa ya'lam aw yaqra ayatan min kitabillahi azza wa jal khairun lahu min naqatayn, wa thalathun khairun lahu min thalath, wa arba'un khairun lahu min arba', wa min a'dadihinna min al-ibil. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, lallai ɗayan ku ya sauko zuwa masallaci ya nemi sanin ayoyi guda biyu na Alkur'ani ko ya karanta ayoyi biyu na Alkur'ani, wallahi sun fi a bashi wayannan raƙumma. Ka je ka nemi sanin ayoyi uku na Alkur'ani ko ka karanta ayoyi uku na Alkur'ani, wallahi sun fi a baka raƙumma uku. Ayoyi huɗu sun fi raƙumma huɗu, daga nan har abin da ya sama. Ayoyi biyar sun fi raƙumma biyar. To ɗan uwa musulmi, yar uwa musulma, abin da yake ya kamata mu yi la'akari da shi shine a cikin wannan hadisi, wannan kwaɗaitarsuwa ne daga manzo sallallahu alaihi wasallama. Da wa yake magana? Da sahabbai. Sahabban ma talakawa waɗanda babu gida, babu abinci, babu tufafi, wani tufafin da ke jikinsa kawai yake da shi, sai mai ɗaya sai mai biyu. Abinci sai an kawo zakka ko sadaka, ko kuma in dare yayi Annabi ya ce cikin sahabbai da ke da hali ya ɗauki mutum ɗaya ko biyu ko uku ya je da su gidansa ya ci da su. Na cikin wannan hali, amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aza su ga wannan. Kenan ashe karatun Alkur'ani abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Mu nemi sanin karatun Alkur'ani, mu nemi ilimin Kur'ani, mu nemi yadda za mu karanta shi, da kuma mu yi ƙoƙari bayan mun san yadda za mu karanta shi, mu yi ƙoƙarin mu san ma'anansa. Wannan shine zai taimaka mana ga wato samun tadabburin Alkur'ani, mu rinka tunani akan abin da Alkur'ani yake karantarsuwa, domin ba karatunsa ɗaya ake buƙata ba. A'a, ana buƙatar kana karanta shi, kana tunani akan abin da yake karantarsuwa. Abin da ake buƙata wajen mai karatun Alkur'ani kenan. Kada gurinka ya zama sauke Kur'ani, wannan ya zama shine sauka kawai burinka, ka ya za a yi ka sauke a rayuwanka kawai ka yi sauka kaza.
A'a, ba wannan ɗaya ake buƙata, ana bukatan ka sauka, amma tare da tadabburi, kana tunani akan abin da ayoyin nan suke karantarsuwa. Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, farfesa na Alkur'ani, yake cewa lalle wasu mutane suna karanta Alkur'ani, amma Alkur'anin nan bai wuce makoshinsu. Ya ce saboda domin shi Alkur'ani idan ma'ana ya sauka ga zuciya, ya tabbata a cikin zuciya, to zai yi amfani. Ma'ana lokacin da mai karatu yake tunani, yake tadabburin Alkur'ani, ya fahimci ga abin da Allah yake so gare shi, to ga wannan zai amfane shi. Haka za ka tuna cewa abin ga da kake karantawa umarni ne Allah yake bayarsuwa. To shin wannan umarni na aiwatar da shi ko ban aiwatar da shi ba? Wannan abu da nake karantawa hani ne Allah maɗaukin sarki yake yi dangane da wasu ayyuka. Shin na hannu daga waɗannan ayyuka ko ban hannu ba? Idan na hannu fallah, idan ban hannu ba, zan yi ƙoƙari in bi umarnin Allah in nisanci waɗannan abubuwa da ya hana. To saboda haka wannan yana da muhimmanci. Akwai Imam al-Ajurri ya tsokaci dangane da wannan. Me ake buƙata ga mumini mai azumi, mai karatun Alkur'ani, me ake buƙata gare shi? Mun kawo muku bayanai na magabata. Akwai mai ƙoƙarin sauke Kur'ani cikin kwana 2, kwana 3, sati 1, kwana 10. Duk suna ƙoƙari game da wannan. To menene ake buƙata? Magabatan nan cikinsu akwai wanda zai zo ga dare guda, aya guda kawai ke karantawa, yana ta maimaitawa, yana tadabburin Alkur'ani, yana tunani akan abin da Kur'ani yake karantarsuwa. Ga abin da Imam al-Ajurri yake faɗa, ce fal mu'min al-aqil idza tala al-Qur'an ista'rada al-Qur'an. Shi mumini mai hankali yayin da ya karanta Alkur'ani, to yana tambayan kansa ne, shin wannan abu da na karanta, shin ina ɗabbaƙa shi? Shin umarni ne ko hani? Ina aiwatar da umarni? Ina hannuwa daga hani? To ya kamata ya binciki kansa. Mumini ya ce ya zama Kur'ani ya zama shi kamar madubi wanda zai rinka kallon kyawawan ayyukansa. Yanzu idan ka ɗauki madubi ka diba cikin, za ka ga huskanka, za ka kai kyakkyawa ne ko mummuna, da ina ne kake da matsala. To haka ya kamata idan ka ɗauki Alkur'ani ka karanta shi, nan za ka gano matsalanka, za ka gano ga wasu ayyuka da Allah ya ce ka yi amma ba ka yin su. To kaga wannan zai zaburar da kai zuwa ka yi ƙoƙari ka aiwatar da su. Akwai wasu ayyuka da ya hana ka kana yin su. To yayin da kake karatun su kana tadabburi, wannan zai ƙara maka imani ka yi ƙoƙari ka nisance su. Saboda haka abin da Imamul Ajuri yake faɗa kenan, ce abin da Allah ya hana ka ka hannu, abin da ya tsoratar da kai, ya yi maka barazana cewa abu kaza idan ka yi shi zai sa ka wuta, to sai ka yi ƙoƙari ka tsorace shi, ka nisanci wannan abu. Abin da ya kwaɗaitar da kai, aiki kaza na aljanna ne, ka yi azumi saboda Allah, ka yi nafila saboda Allah, ka yi ƙiyamun laili tarawihi saboda Allah, ya yi maka tanadin aljanna. Haka sai ka yi ta ƙoƙari kana aiwatar da su, ka yi ƙoƙari aikata su. Saboda haka wannan shine siffan shi mumini ko abin da ya kama da haka. Wanda ya kasance yana yin haka, to shine ya karanta Alkur'ani haƙiƙanin karantawa, ya kiyaye haƙoƙi na Alkur'ani, kuma Kur'ani zai zamo mai cetonsa, zai zamo mai ɗebe masa kewa. Domin idan kana cikin wani damuwa, wani abu ya ɓata maka rai, to sai ka ɗauki Alkur'ani ka karanta. Kana karantawa Kana tunani akan abin da kake karantawa, ga wannan zai ƙara maka imani, zai ƙara maka natsuwa. Na'am, Kur'ani zai zamo a gare ka kamar alheri, zai amfane ka kuma ya amfani iyalinka da iyayenka da 'ya'yanka, ya amfane ka duniya da lahira. Saboda haka kuma za ka wadatu da Alkur'ani ko da baka da dukiya. Ka karanta Alkur'ani ka natsu, ka san cewa Allah Maɗaukin Sarki shine mai basuwa. Saboda haka idan ka rasa, ba za ka tadda hankalinka ba, ba za ka tadda hankalinka ba, bantana ka je ka kashe kanka ko ka illanta kanka. Ibn al-Qayyim shi ma ya yi magana dan ya yi tsokaci dangane da tadabburin Alkur'ani. Yana cewa falaisa anfa'u lil abdi fi ma'ashi wa ma'adihi wa aqrabu ila najatihi min tadabbur al-Qur'an. Yace babu abin da yafi amfani ga bawa mumini ga rayuwansa na duniya da lahira, abin da yafi amfaninsa kuma abin da zai kusantar da shi zuwa ga samun tsira shine babu abin da ya fi tadabburin Alkur'ani, shine tunani ka wa'azantu da Alkur'ani, kana karanta shi kana wa'azantuwa, kana tunani akan abin da yake karantarsuwa. Wannan abin da ake buƙata kenan. Akwai Malik ibn Dinar, shi ma ya faɗi kwatankwacin wannan, inda ke cewa, ya ce ya kuma makaranta Alkur'ani, ma zara Alkur'ani fi qulubikum ya ahlal Qur'an. Ce ya ku malamai mahaddata, ya ku musulmai muminai masu karanta Alkur'ani, menene Kur'ani ya dasa a cikin zukatanku? Babu shakka Kur'ani kamar gona ce mai kyawu wanda fadama kasan da ka yi shuka a cikinsa, wato za ka samu kayan amfanin gona mai kyawu saboda wannan damshi da ruwan nan da aka yi. To Kur'ani haka yake. Ana buƙatan Kur'ani ka yi tadabburinsa ya ƙara maka imani. Abinda Allah Maɗaukin Sarki ya umarce ka, ka yi ƙoƙarin aiwatarsuwa, abinda ya hane ka kuma ka hannu. To wannan ana buƙata makarantar Alkur'ani, don zai karanta Alkur'ani ya yi tadabburi, ya yi tunani. Akwai misalai da dama na magabata wanda a darasi na gaba za mu ɗan tsokaci a kansa. A nan za mu dasa aya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.